A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar
Allahu Akbar.
Yadda aka zane wasu ƙatti kenan a wata kotun shari'ar musulunci da ke nan Kano, bayan da aka gano yadda suke yi wa wata matar aure ɗan kira har ma da buga mata waya tsakar dare. Su kuwa iyayen wata baiwar Allah a nan Kano sun roƙi da kotu ta hukunta sirikinsu, suna masu cewa suna ƙarfafa zargin shine ya hallaka musu ‘yar uwa ƙasa da watanni 2 da ɗaura musu aure, wai dan kawai ya mallake asusunta na banki.
Wanda yake da hannu a cikin wannan abu, Allah ya tona asirinsa. Dole ne ya kuka, uncle ɗinta ne, abin ne ya sosa masa zuciya, shi isa ya kasa jurewa.
Daga bisani muna tafe da cikakken rahoton yadda ta kasance a kotun ɗaukaka ƙara a nan Kano a shari'an nan da Malam Abdul-Jabbar Nasiru Kabara ya ɗaukaka tun bayan da kotun ƙofar kudu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Alhamis ɗin nan ne ƙwaryar birnin jihar Kano ta yi cikakkwari, musamman ma da yadda gwamnan Kano da kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi bakuncin matar shugaban ƙasa uwar gida Oluremi Tinubu, wadda ta zo nan Kano ziyarar aiki tare kuma da ƙarfafa zumunci irin na mulki tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin ta Kano. Tunda dai a halin yanzu an zama ɗaya 'yan gida ɗaya a ɗaki ɗaya, don haka ne ma ba laifi ba ne idan an zauna a tukunya ɗaya an ci ƙwalam da maƙulashi. Dubban mutane ne dai suka halarci wancan taro, mazansu da matansu, da nufin dai fatan a yi lafiya a kuma kammala lafiya. To sai dai wani al'amari da ya ɗauki hankali matuƙa a yayin wancan taro, wanda a nan muka yi masa laƙabi daga na gaba ake gane zurfin ruwa, yadda dubban mutane ke Allah wadai da wata mummunar ɗabi'a da wasu gungun mata suka nuna a yayin wancan taro, kuma ba ji daɗi ba yadda 'yan matan suka fito suna ɗaga ɗan kamfai a bainar jama'a. Ba sai na faɗa ba, wannan dai tsantsan rashin kunya ne da kuma bayyana yadda ƙarara tarbiyya ta fara ƙaura tsakanin matasanmu, ba ga matan ba har da mazan. To amma dai zancen gaskiya, da yawa daga cikin jagorori a jihar Kano waɗanda watakila ake ganin saboda tsananin tsarkinsu ka iya dafa su ma ka yi taimama, sun bayar da gudunmawa wajen yadda jihar Kano ta tsinci kanta a cikin wannan mummunan yanayi, domin kuwa babu yadda za a yi kafar gaba ta kasa tafiya kuma a ce ana tsammanin ganin ta baya na motsawa. Maimakon mu shiga tsinuwa da ƙin abin a zuci, ya fi kyau mu waiwayen baya da kuma duba shugabanninmu, jagororinmu da ke rufe ido suna yin kalamai na cin mutunci, mu rarrashe su su rage ko su daina ma baki ɗaya, tunda dai ba wahayi aka yi ko kuma wani alkawari aka kulla cewar ma damar ba su yi irin waɗancan kalamai ba ba za a zauna lafiya ba, domin dai bai kamata siyasa ta zama maƙyanƙyasar rashin ta ido, musamman ma dai a halin yanzu a tsakanin samari da 'yan mata ba. Shugabanni ababen kwaikwayo ne dai ga mabiya, a don haka ne idan har shugaba zai ta zance sake barkatai babu linzami balle cizawa kafin a busa, to fa dole ne mabiya su dinga ganin ai waccan ɗabi'ar ma da honorable wane ko kuma oga wane ko excellency wane ke yi wani aba ce idan na siffanta da ita za ta zame min wani mataki da zan samu ɗaukakar duniya. Yanzu dai duk mun gane cewar wannan rashin ta idan da waɗannan gungun mata suka yi kuskure ne, mu nuna musu illar hakan, domin kuwa 'yan uwanmu ne kuma muke so su daina, su kiyaye na gaba, su kuma gane cewar iyaye ne fa su mata, ko baki aure yanzu ba, nan gaba da sannu a hankali zaki ki kuma haifi 'ya'ya da jikoki. Kuma a irin wannan zamani na karni na 21, shekaru aru-aru faifan bidiyo zai yana nan ana ajiye da shi, kamar yadda a jihar Kano faifan bidiyo har gobe ke ci gaba da zama wata kwakwarar hujjar da za a ci gaba da tunawa da shi da abubuwa da dama. Kuma jagororinmu da ke maganganu marasa kan gado, mu roƙe su cewar su yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi su dinga kallon ba fa yara ba ne su, domin kuwa na tabbata ko da rantsuwa ne waɗanda suke jagorori a jihar Kano daga mabambantan ɓangarori na siyasa, mafi ƙarancin shekaru a cikinsu mai ƙarfin faɗa a ji shine ɗan shekara 65, sauran kuwa duk sun haura haka, wasunsu ma hatta ɗanɗanon gishiri ya fara nesa daga bakunansu.
Shugabanninmu na jam'iyyar ADC, APC har ma da NNPP da ma kowace jam'iyya ce su tsabtace harshen su domin kaucewa barwa masu tasowa labaran kwatance. Kowa dai ya gyara, masu iya magana kan ce ya sani, kuma kowa ya bata ya sani. Fatan dai Ubangiji ya yafe mana kurakuranmu ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allahumma amin. A nan kuma kotun majistirar da ke Kafin Mai Yaƙi ta yanke wasu matasa su biyu 'yan asalin ƙaramar hukumar Kiru hukuncin watanni 7 kowannensu a gidan ajiya da gyaran hali bisa samun su da laifin haɗa lambobi da kuma kiran wata matar aure da talatainin dare har ma da yi mata ɗan kira, daga bisani kuma saboda ƙarfin hali da gayyatar ta har shagon su domin dai aikata abin da malam ya hana ni faɗa. Da hakan ne dai matar ta ankarar da mijinta, shi kuma daga nan ya miƙa lamarin ga na gaba. Bayan dai ta je shagon ne kuma aka faɗa wa jami'an 'yan sanda, a inda daga nan kuma suka yi ram da su. Magatakardar kotun Malam Bazalla ya karanta musu tuhumar da ake yi musu, kuma ba tare da sun wahal da kansu ba nan take suka amsa da lallai sun aikata. Kotun dai ta yi musu wancan ɗauri na watanni 7 tare kuma da umarnin a caccar kwaɗa musu dorina.
4, 5, 6. Allahu Akbar. Me sunanka? Eh.
Wani?
Eh.
Wani wai?
Sunanka, eh, hira zan da kai kaɗan ka gaya mun me laifin da ya sa. Ba kai ba?
Sunana Muhammad Aminu.
Wani gari kake?
Kiru.
To gashi an same ku da wannan da ake zargin ku da shi da wancan mata aure.
Wallahi tallahi kaddara ce.
A ragaya.
Wallahi kaddara ce. Kuma wallahi ina kwance misalin 11 aka kira ni. Amma Iya, ba ni na kira ta ba.
Amma an kira ta a wayar. To amma dai ya aka yi?
Wanda ya kira ta.
To masu iya magana dama dai kan ce su kuda wajen kwaɗayi akan mutu. Yanzu kuwa bari mu sake komawa kotun dai, sai dai a nan batun mutumin nan ne da ake zargin ya hallaka matarsa kwanaki 50 da ɗaura musu aure, kuma ake zargin ya hallaka ta ne domin ya ci gadonta, ya gurfana a gaban kotun majistirat, har ma dai kotun ta aike da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Wanda ake tuhumar dai Aliyu Suleiman an gurfanar da shi a gaban kotun ne wanda ake tuhumarsa da laifin kisan kai ƙarƙashin mai shari'a Sadiya Zakirai, laifin da ya saba da sashi na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. ‘Yan uwan marigayiyar Malama Maryam Alhaji na Baba Badamasi sun yi zargin cewa sarkin nasu ya yi amfani da ‘yan dabaru ne wajen hallaka musu ‘ya da nufin ya ci dukiyarta, kamar yadda suka faɗa. Sai dai sun bayyana cewa mai faruwa dai ta riga ta faru, amma dai iya rai da ajali ba za su bar jinin ‘yar uwar tasu ya tafi a banza ba.
Gaskiya damuwa ba sai an tambaya ba. Duk wanda aka ce dan uwansa an masa wannan abu, ai zancen ma a tambaye shi damuwa, kai ma ka san abun ba zai misaltu ba. Damuwa kan muna cikin ta sosai, sai dai muna fatan Allah ya bi mana haƙƙin mu, Allah ya tona asirin duk wanda yake da hannu a cikin wannan abu, Allah ya tona asirinsa. Wa yake addu'a?
Shi wanda ake zargin.
Ban san me yake nufi ba. Mu dai muna fatan Allah ya bayyana gaskiya. Ba mu san mu ma ai a cikin addu'a muke kullum. Allah ya bayyana gaskiya.
A halin yanzu dai babban abin saurare shawarwari daga lauyoyi daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano. Kana daga nan ne kuma za a koma babbar kotun jiha domin ci gaba da saurare. A yau ne kotun ɗaukaka ƙara da ke nan Kano ta fara sauraron shari'ar shehin malamin nan Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara da ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kotun shari'ar musulunci ta Ƙofar Kudu ta yanke masa, yana mai ƙalubalantar wancan hukunci. Sai dai a ƙarshe kotun ta yi wa malamin da na ƙirji da ya yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi ya yi haƙuri ya samo lauyan da zai tsaya masa a shari'ar. Kasancewar kotun ta bayyana cewar yadda malamin ya shigar da ƙara kotun da su ma ɓangaren gwamnatin Kano yadda suka mai da martani ko kaɗan ba daidai ba ne. Idan har shari'ar za a yi kai tsaye kotun za ta yi watsi da su, amma kasancewar malamin tuni ya ɗaukaka ƙara zuwa babbar kotun jiha a nan Kano, ya dace ya dawo kotun ta jiha. Alabashi hukuncin da ta bayar, alabashi daga nan idan har bai masa ba ya iya ɗaukaka ƙara. Wakilinmu Muktar Yahaya Usman yana da ci gaban labarin.
A zaman kotun na wannan rana wanda ya samu halartar jama'a da dama, malamin ya bayyana a gaban alƙalan kotun guda uku, inda aka fara da tambayarsa ko yana da lauyan da za su wakilce shi a shari'ar. Sai dai shehin malamin ya shaida wa kotun cewa bai da lauya.
Kuma ya yanke shawarar kare kansa da kansa bisa damar da doka ta tanada. Wannan mataki nasa ya biyo bayan amincewar kotu a zaman da ya gabata, inda aka ba shi damar gabatar da kariyarsa kai tsaye ba tare da wakilcin lauya ba. A yayin zaman, ɓangaren gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Barista Bashir Sale ya gabatar da buƙatar kotu ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar, yana mai hujjar cewa shari'ar ba ta kai matakin da kotun ɗaukaka ƙara za ta shiga ba. Sai dai da aka ba shi damar mayar da martani, Sheikh Abdul Jabbar ya bayyana cewa ba shi da wani ƙarin bayani kan buƙatar, yana mai cewa duk hukuncin da kotu ta yanke zai amince da shi. Duk da haka, ya gabatar da wani muhimmin roƙo ga kotun, inda ya nemi kada a mayar da shi gidan yarin Kuje da ke Abuja, yana mai cewa rayuwarsa na cikin haɗari idan aka sake mayar da shi can ɗin. A martaninsu, alƙalan kotun sun bayyana cewa ikon da kotu ta basu yana da iyaka, kuma akwai matakan da dole a bi kafin kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci kan irin wannan lamari. Sun jaddada cewa tunda shari'ar ta samo asali ne daga babbar kotun jiha, wajibi ne a koma can domin a kammala sauraron shari'ar tare da yanke hukunci kafin a sake dawowa kotun ɗaukaka ƙarar idan akwai buƙatar hakan. Alƙalan kotun sun kuma yi gargaɗi da jan hankali ga malamin kan cewa rayuwa fa na da muhimmanci, kuma duk wani mataki da za a ɗauka dole ne ya kasance cikin tsarin doka. Sun shawarce shi da bi hanyar da doka ta tanada, wato komawa babbar kotun jiha domin a kammala shari'ar, sannan idan bai gamsu da hukuncin da za a yanke ba, zai iya sake dawowa gaban kotun ɗaukaka ƙara domin neman adalci. A nasa ɓangaren, lauyan gwamnatin Kano Barista Bashir Sale ya bayyana cewa su ma za su bi shawarar kotun, inda ya ce za su koma babbar kotun jiha domin ci gaba da shari'ar har zuwa yanke hukunci. Ya ƙara da cewa wannan mataki zai ba kowane ɓangare damar gabatar da cikakkun hujjoji a gaban kotun da ta dace kafin ɗaukaka ƙara a gaba idan buƙatar hakan ta taso. Zaman kotun ya ja hankalin jama'a da dama, kasancewar shari'ar na ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki hankalin al'umma a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, musamman duba da muhawarar da ta daɗe tana gudana a kan lamarin. Ana sa ran za a ci gaba da bibiyar shari'a babbar kotun jiha, inda za a saurari cikakkun hujjoji daga ɓangarorin biyu kafin yanke hukunci.
Barista Bashir Sale shine lauyan da ke wakiltar gwamnatin Kano, ya bayyana cewar hakan ma da kotun ta yi daidai ne.
Yanzu abin da ya faru a kotun ƙasa, ta ɗaga shari'a har illa ma sha Allahu. Muka zauyo kuma ya kawo takardun muwa muka kawo namu. Kun ga an daɗe kotu tana bayani, ta yi masa bayani, ni ma ta tashe ni, ni ma ta yi min bayani. Saboda haka ce domin a tabbatar da adalci tsakanin sassan 'yan shari'a, cewa aka ai ya je an ɗaga har abada. In ya nemo lauya ya koma, saboda abin da yake gaban kotun ƙasa ba za a taɓa yin wannan shari'a ba sai da lauya. Ba wanda za a yanke hukuncin mai kisan kai a ce lauya ba zai tsaya masa ba. Ba za a bar shi shi kaɗai ba, ko ba shi da lauya sai kotu ta ba shi lauya. Za ku ji kuma mai shari'a na wannan kotu ya faɗa haka. Sai kotu ta ce duk abin da muka kawo ta ruguje su, ta yi izini da cewa gaba ɗayanmu mu koma kotun ƙasa ta saurari abin a cikin adalci, merit, ta duba ta gani abin da shari'a ta Ƙofar Kudu ta yanke ma hukuncin kisa yayi daidai. In yayi daidai ta ce yayi daidai, to in bai da ba sai ta hona.
Sai dai ga mutane irin su Comrade Bashir Ibrahim Magashi, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya da kuma ke sanya ido akan wannan shari'a tunka tunka tintin, ya bayyana cewa abin da kotun ta yi a yau sai san barka.
Shawarwarin da alkali ya bayar, ya ba da shawara guda biyu kwarara ta wanda yake sanar da shi kansa Sheikh Malam Abdul Jabbar kan cewa fa doka ta ba shi damar ikare kansa, amma kes ɗinsa irin wannan wanda ike na hukuncin kisa, suna mai ba shi shawara yana da kyau i nemi lauya ƙwararre wanda zai masa wannan kes. Kuma wannan lauya ma da akwai shi lauyan gwamnati ya gabatar da takarda cewa akwai wani lauya wanda isa takarda a cikin shari'ar da take gaban High Court ta jihar Kano, wanda ya motsa kes ɗin na malam, wanda shi malam ice bai san wannan wanda isa wannan takardar ba. To alƙalai sun ba shawara, sun ce wannan fa lauyan sun san shi, mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma baya yadda ai abu ba daidai ba. To malam ya ce ya gamsu da magana su domin ba za su faɗi magana wacce take ba daidai ba, don haka ya gamsu wannan lauyan ya karɓe shi kuma zai neme shi za su zauna. Sannan malam ya yi roƙo kan cewa a dawo da shi jihar Kano Kurmawa, domin a can yana cikin barazana. Suka ce wannan ba hurumin su bane, tunda kes yana a fil ne kuma ba a iya motsa shi, shi isa aka kai shi. Amma yanzu sun yi ba da dama, sun yi oda kan cewa Higher Court ta jihar Kano ta ci gaba da saurarar kes ɗin Malam Abdul Jabbar da gaggawa. Kuma alhamdulillah sun yi umarnin a tsaya a karɓi ita wannan oda a yau. To wannan roƙo kuma da ya na cewa a mai da shi A dawo da shi jihar Kano ko Kuje, ya sun ce ba hurumin su ba ne, hurumin high court ne. In case ya ci gaba, ba lalle i zamana cewa an mai da shi wannan can Kuje ba.
To Allah ya kyauta. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani, Hafsat Ahmad Ɗandago, sai kuma Juwairiya Muhammad. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.